Salam. A jama'a, barkanmu da yau. Yau muna 17 ga watan January 2025. Yes. So insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda muka sani, jiya na yi magana na ce in Allah ya yarda, idan na samu opportunity da wuri, zan yi magana akan engulfing zone da kuma process of elimination. Hatta shi ma kan shi a expansion ɗin zan ɗan yi ƙarin bayani, zan ɗan yi bayani shi ma saboda akwai masu tambaya. Ka ga wani opportunity, ko da yake ya ma yi gap a nan. So insha Allahu za mu daure mu ɗan yi bayani a kansa. Muna fatan dai mu samu opportunity cikin lokaci. Ko kuma mai yiwuwa idan har ba na samun ma lokacin, zai iya yiwuwa kawai ma in yi bidiyo kawai a kansa, ba sai na yi trading ba. To yanzu ka ga nan ga expansion a nan, ka gani down, up, down. To me yasa nan da yayi down bai juya ba? Saboda market ɗinka yana so ya koma strong down trend. Market yana so ya duba, ka gani sai ta gap up, gap down, gap up, ka gani? Haka yake yi. Kuma momentum ne ya taho da shi. Saboda ka gani ai wannan baya da wick, wannan kuma bai da wick a sama. Shi ma kaga wannan bai da wick a sama, kuma ga yana ta gap, gap, gap. So sai market ya samu support, strong support a ƙasa ko na extreme level hakan nan, sannan zai iya juyawa. Irin wannan sai dai mutum ya amfani da irin su Fibonacci haka, saboda nan kana no man's land a nan. Sannan ka duba, in ka zana trend line ɗinka nan, za ka ga cewar market ɗinka kana da wani pattern a nan sama. Ka gani market yana ƙoƙarin juyawa, ga wata round number nan, ka gani market yana ƙoƙarin juyawa, ya buɗe a saman round number ɗin. So duk inda muka ga opportunity, in dai za mu yi against trend, to ba ruwanmu da shi fa. Ba ruwanmu da shi. Haka nan muka ga yana mana momentum, shi ma still ba ruwanmu da shi. Shi yasa muke son mu samu ranging market, saboda ranging market, expansion ko engulfing zone sun fi daɗi a ranging market gaskiya. A nan ne za ka iya samun opportunity na buy ka yi buy, ka samu opportunity na sell ka yi sell, ba abin da ya shafe ka. Saboda me? Kana ranging market.
Amma in ka ce trend ne za ka yi against strong trend, in ka ce za ka yi against major trend, to gaskiya za ka kana ta danna buy yana sell, ko kuma ka kana ta danna sell yana buy. Eh. Kaga wani opportunity mun yi missing. Ka gani expansion mai kyau, down, up, down. Ka gani market ya zo one deviation. To amma ba komai, mu ma namu yana gaban Allah yadda. Ga dai pairs nan muna ta bincike ne kawai, mu duba nan mu duba can. Eh. Ka gani nan ma fa, amma sai dai nan ba mu samu lower low ba. Ka gani market ya yi nan higher high, nan bai mana lower low ba. Da sai mu jira in na yi mana higher high sai mu tafi da sellers, saboda muna ranging market. To amma ba mu samu irin abin da muke so exactly ba. So kaga wani nan ma, a gani down, up. Ok, nan bai mana lower low ba. Down, up, wannan ma bai mana lower low ba. Zan ɗan yi bayani akan yadda irin abin da nake nema nake trading da shi. Yes. Higher high, lower low. Muka samu higher high. To amma fa nan first reversal a two deviation, second reversal a one deviation. So bari mu gani. Bari mu rabu da nan kawai.
Up, down, up. Amma nan engulfing zone ne, market zai iya juyawa. Shi bambancin engulfing zone da expansion abun kaɗan ne. Eh, yanzu nan kaga expansion ne, to amma nan kuma ya yi engulfing zone, ya zo nan ya yi closing a engulfing zone, to amma ya ɗan yi gap up, amma duk da haka dama nan wurin zai iya yiwuwa ya juya. To amma in so samu ne ga mai yin engulfing zone irin nan beginning of the trend ne. So kaga it's risky ka ce kawai za ka tafi da sell a nan, tunda market ɗinka is not that strong trend. So ka gani, kaga market ya ƙara gap up. So still bari mu jira dai mu gani. Mu mun ce idan ya yi gap up ko gap down ba ruwanmu da shi. Amma ba ku sani akwai irin gap ɗin da zai mana wanda za mu iya yin trading da shi ɗin. Amma nan in ka lura za ka ga cewar beginning of the trend ne, market ya maka morning star daga two deviation, daga two deviation sai ya maka unfolding da mai spinning top. So kaga kuma sai ya maka gap up. To irin wannan duk da ya yi higher high, gaskiya akwai risky ka ce za ka yi trading kuma a nan. So za mu jira mu gani. Eh, don mu ba ma son gap up ko gap down. Akwai dai ma irin gap ɗin da zai muna mu yi trading. Kaga ya juya, yes, amma ya yi gap up. Yes, mun samu weak candle da alamun market zai ƙara shi ma ƙasa saboda ya ɗan yi gap up wannan shi ma ɗin. Eh, so nan kuma ya muna mai kamar tweezer top. So wannan ma losing momentum ne, bai yi breaking higher high na wannan candle ɗin ba. Duk da wannan, in ka lura za ka ga cewar ya yi tweezer top a nan, so market definitely ƙasa zai yi. Eh, insha Allah. So bari mu jira mu gani. Saboda wannan ya muna breaking higher high na nan, mun samu expansion ɗinmu. So nan insha Allah nan zai yi ƙasa. Eh, ga nan dai yana saura minti, saura sakan 6. So kun gani, saboda ranging market fa, saboda ranging market. After kun san shi trading ɗan hujjoji ne fa. Yanzu ku duba ku gani, bara ka gani. A nan na samu expansion ɗina, market ya mun higher high, sai mun me, ya mun lower low. So nan duk da wannan wick ɗin ya ɗan yi kamar breaking ɗin wannan little, to amma fa morning star ne ya mun, kuma beginning of the trend from two deviation lower. 200 ɗina yana flat. So akwai yiwuwar market ya iya tafiya sama. Sa'an sai mun gap up, da ya mun gap up sai market ya mun spinning top. Ya yi breaking higher high nan. Kamata ya yi wannan candle ɗin dama idan da ya buɗe exactly a nan market zai juya. Kun gane? To amma sai mun gap up, shi yasa na rabu da shi. So still da na samu weak candle ne sai mun me, sai mun tweezer top. Ka gani? Da ya mun tweezer top, me nake tunani? Idan ka samu tweezer top, market zai juya ne.
Ka gani? Sai wannan ya mun me? Sai ya mun gap up, alamun cewar wannan candle ɗin zai ƙara ƙasa ne. Shi yasa kawai na tafi da sell ɗina, ba wani tunani. So bari in yi maku misali game da expansion. Dole sai dai in ringa yi ɗai-ɗai saboda abin zai yi yawa, ga lokaci yana tafiya. Duk da wasu dai ba sa iya tsaya ma su gani ko su bibiya abin har inda zai ya kamata. Kuma abu in dai za ka ƙaru da shi, to yana da kyau. Mu kowa ya muka ga yayi, in dai za mu ƙaru, za mu tsaya mu gani gaskiya in Allah ya yarda. So misali zan muku, bari in yi muku misali ƙarami yadda za ku fi fahimta. Misali yanzu nan ka samu bullish candle ɗinka, ko sai ka samu me? Sai ka samu bearish candle haka, sai ya maka engulfing ɗin wannan candle ɗin. Da ya yi engulfing wannan candle ɗin, sai ka samu me? Sai mu samu kuma still wani green candle, shi ma ya yi me? Sai ya yi engulfing ɗin wannan candle ɗin. Kaga me? Mun samu down kuma mun samu up. So ake yi wannan jan candle ɗin ya yi breaking lower low na wannan candle ɗin. Shi kuma wannan in ya tashi, so ake sai ya yi breaking duka. Idan ma wannan yana da wick, in so samu ne ya yi breaking har da wick ɗinsa. Kun gane? Shi ma wannan in yana da wick, sai ya yi breaking har da wick ɗin. So ba yanzu ne mutum zai yi trading ba, sai ka samu me? Sai ka samu kamar haka. Sai ka samu kamar haka, shi ma sai ya yi breaking nan. Shi ma idan wa'innan suna da wick, so ake yi sai ya yi breaking wicks ɗin. Idan bai da wicks, idan a ranging market ne, ko wannan bai engulfing ba, in dai ya yi breaking da low da wick, ba gashi ba wannan, ai body bai yi breaking ba, amma wick ɗin ya yi breaking saboda mai ranging market. Ka duba duka EMAs ɗinmu, Bollinger ya yi squeeze, ka gani ya yi squeeze, a 20 EMA ma ɗan kalla ƙasa. So ka gani mun samu, shine za mu samu signal. Amma ka duba duka EMA ɗinmu sun yi flat, Bollinger ya yi squeeze gaba ɗaya. Muna typical ranging market. So a nan idan ka ga wannan haka, ka yi breaking lower low wannan, ko da multibar ne, kawai ka ɗauke shi a matsayin ko multibar ko kuma one bar. So da zarar ka ga irin wannan, to kai kuma za ka jira nan in bai maka gap ba. Sannan in wannan ya kasance ya zo da wick candle, bai zo da momentum ba, in dai buɗe maka a nan, in dai buɗe maka exactly opening price, to kai kuma za ka yi buy, zai yi sama. Shi kenan kawai expansion. Ka ƙaddara wannan ko multibar ne, ko candle da yawa ne, ko candle ɗaya ne, buri so abin da dai kawai ake so ya breaking lower low ko higher high. Kawai abin da ake buƙata kenan. Yawwa, nan let's say ka ƙaddara wannan a ce candle uku ne, sai wannan ya candle huɗu, sai breaking wannan lower low ɗin, sai wannan ya candle huɗu ko uku ya breaking na nan, sai wannan ya candle uku ko biyu ya breaking nan. Ba ruwanka, kawai kai dai kaga an yi breaking lower low, an yi breaking higher high. Kawai shine. So a nan zan dakata insha Allahu. Haka za mu dinga yi dai ɗaya bayan ɗaya, muna ɗan yin bayani har Allah ya sa in Allah ya da kowa zai fahimci abin da ake nufi. So gashi nan mun yi trading ɗinmu, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Na gode, sai anjima.